Kun ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanin labaran.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya rusa majalisar ministoci mai kula da harkokin yaƙi a yau Litinin, kamar yadda wani jami'in Isra'ila ya bayyana. Yau Litinin China ta mayar da martani bayan da shugabannin ƙungiyar G7 suka gargaɗi Beijing da ta daina aika abubuwan haɗa makamai zuwa Rasha. Wani ɗan ƙasar Indiya da Amurka ke zargi yana da hannu a wani yunkurin kashe wani ɗan awaren Sikh a ƙasar Amurka, an ta sakeyarsa zuwa Amurka daga Jamhuriyar Czech, kamar yadda ministan shari'a na Czech ya bayyana a yau Litinin.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma, yayin da ranar yaran Afirka ta kewayo, masu kare haƙƙoƙin yara sun bayyana mahimmancin tabbatar da baiwa yara ilimi.
Duka yaron Nijar da bai kai shekara 18 a ce yana lakwal. Ba wani a ce wai bai aiki ba ne ko yayi wani ɓatanci lakwal a ce a kore shi, a'a. Duk dubarar da gwamnati ta kamata ta yi, ta yi duka yaran nan a samu sun sai lakwal.
Za kuma a ji cewa Najeriya na fama da kuncin rayuwa irin wanda ta daɗe bata gani ba, wanda don haka masu ruwa da tsaki ke yunƙurowa.
Masana sun kiyasta cewa ana asaran kashi 40 cikin 100 na dukkan amfanin gona da ake nomawa a Najeriya. Sun ce za a iya ɗora laifi a kan rashin hanyoyi marasa kyau da tsadar sufuri da rashin ingantacciyar hanyar adana amfanin gonan.
Sannan muna tafa da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibril zai gabatar. Kuma a yau shirin ya yi nazari ne akan irin gudunmawar da gidauniyar Sheikh Dahiru Bauchi take bayarwa don baiwa yara ilimin boko. Amma kafin mu kai ga gabatar muku da duk waɗannan, bar mu fara da shan labaran duniya kashin farko.
Jama'a, assalamu alaikum. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya rusa majalisar ministoci mai kula da harkokin yaƙi a yau Litinin, kamar yadda wani jami'in Isra'ila ya bayyana, wadda dama shawarar da ake gani zai yanke kenan bayan da tsohon Janar Benny Gantz mai matsakaicin ra'ayi ya bar majalisa a makon da ya wuce. Gantz ya shiga gwamnatin haɗin kai ta Netanyahu a watan Oktoban bara a farkon barkewar yaƙi, kuma ya buƙaci a kafa majalisar ministocin yaƙi. Ganin ba Gantz ba, sai Netanyahu ya rusa majalisar. A jiya Lahadi rundunar sojojin Isra'ila ta ba da sanarwar cewa za ta fara ɗan jinkirtawa na sa'o'i 11 da rana a ruwan bama-bamai da take yi wa mayaƙan Hamas a kudancin Gaza don ba da izinin ƙara shigar da kayan agajin jin kai don kaiwa ga Falasɗina da ke fama da yunwa. Yau Litinin China ta mayar da martani bayan da shugabannin ƙungiyar G7 suka gargaɗi Beijing da ta daina aika abubuwan haɗa makamai zuwa Rasha. Tana mai cewa bayanin bayan taron nasu yana cike da nuna isa, raini da kuma ƙarya. Lokacin da shugabannin ƙungiyar G7 suka gana a makon da ya wuce a Italiya, sun mai da hankali ne kan tsamin dangantakar kasuwanci da China da kuma tashe-tashen hankula kan Ukraine da kuma tekun kudancin China. Sanarwar da aka fitar a ƙarshen taron a ranar Juma'a da ta wuce ta soki ƙasar China kan da yawa daga cikin waɗannan batutuwa. Ya haɗa da zargin da ake yi wa Beijing na aikewa da kaya da ake amfani da su sau biyu zuwa Rasha, wanda sanarwar ta ce suna taimakawa yaƙin da ake yi a Ukraine. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani ɗan ƙasar Indiya da Amurka ke zargi yana da hannu a wani yunkurin kashe wani ɗan awaren Sikh a ƙasar Amurka, an ta sakeyarsa zuwa Amurka daga Jamhuriyar Czech, kamar yadda ministan shari'a na Czech ya bayyana a yau Litinin. Masu gabatar da ƙara na tarayya a Amurka sun zargi Nikhil Gupta da haɗa baki da wani jami'in gwamnatin Indiya don kashe Gurpatwant Singh Pannun, wani mazaunin Amurka da ya ba da shawara a kafa ƙasar Sikh a arewacin Indiya. Gupta ya tafi Prague daga India a watan Yunin da ya wuce, kuma hukumomin Czech sun kama shi. A watan da ya wuce, wata kotu a Czech ta yi watsi da buƙatarsa na kaucewa a aiki da shi zuwa Amurka, lamarin da ya share hanya ga ministan shari'a na Czech na tusa ƙeyarsa.
To, nan ba da jimawa ba Hafiz zai karanto mana sauran labaran. Kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Jamhuriyar Nijar. Albarkacin ranar yaran Afirka wanda aka keɓe ranar 16 ga watan Yuni, ƙungiyoyin kare haƙƙin yara ƙanana a Jamhuriyar Nijar sun yi gargaɗi mahukunta akan maganar samar da daidaito a tsakanin yaran ƙasar ta yadda 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi za su samu makamanciyar damar da 'ya'yan attajirai da na manyan ma'aikata ke da ita a makarantun boko.
Taken ranar ta bana shine lokaci yayi da kowane yaro ɗan Afirka zai sami ilimin zamani. Sabili kenan a Nijar masu kare haƙƙin yara ke ganin buƙatar amfani da wannan dama don magance tazarar da ake fama da ita a tsakanin yaran karkara da na birane a wannan lokaci da ƙasar ke ikirarin rungumar wata sabuwar tafiya. Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ranar Yaran Afirka, wacce ta samo asali daga gwagwarmayar neman 'yancin samun daidaito a tsakanin al'ummar Afirka ta Kudu a zamanin gwamnatin wariyar launin fatar ƙasar, musamman yadda aka kafa shingen da ya hana 'ya'yan baƙaƙen fata sukunin shiga makarantun da ake ɗauka a matsayin na masu galihu. Lokaci ne da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka AU ke amfani da shi don faɗakarwa kan muhimmancin shimfiɗa adalci a tsakanin jama'a. Shugaban gamayyar Réseau Espérance, Malam Bashar Muhammad, na daga cikin masu kare hakkin yara a Nijar.
A 1976 ne a garin Soweto 'yan makaranta suka hito don su yitar da Allah wadai da yadda ake ba da karatu tare da bambancin launin fata, wanda ake ce ma apartheid. Gwamnatin Pik Botha ya turo polisai suka bindige ɗaruruwan yara. To shine daga shekara 1991 kowace 16 ga watan Juan ɗin za a tunatar wannan bakar ranar.
A wannan karan da ke matsayin na 33, ƙungiyar AU ta ƙudiri aniyar baiwa kowane yaro damar samun ilimi daidai da sauran abokansa. Kungiyar ta bayyana cewa lokaci yayi da ya kamata a kawo ƙarshen fifita wasu yara kan wasu a sha'anin ilimi. Matakin da shugaban ƙungiyar Alten mai yaƙi da bautar da yara, Muhammad Musa, ya bayyana gamsuwa da shi.
Yau Nijar ka ɗauka kaɗankin da ke samu su ta yi lakwal ko su wuce ta shidda su ta gaba kaɗan a kore su. Wani gami kan ta shidda an kore su. Mun ce ma gwamnati bai kamata ba a ce yaro wanda bai kai shekara 18 ba baya cikin harkar lakwal. Tunda in aka huda cikin harkar lakwal ita ke sa ya zama ma sauran muyagun ayyukan da ake yi.
Waɗannan 'yan fafutuka na ganin faɗuwa ta zo daidai da zama a bisa la'akari da yadda ƙudirin na ƙungiyar Tarayyar Afirka ke zuwa a wani lokacin da sabbin hukumomin Nijar suka ayyana shirin aiwatar da sauye-sauye a ilahirin fannonin da ke da nasaba da harkokin tafiyar da lamuran ƙasa. Fannin ilimi da kyautata 'yancin yara na daga cikin waɗanda ya kamata a baiwa fifiko, in ji su.
Duka yaron Nijar wanda bai kai shekara 18 a ce yana lakwal. Ba wani a ce wai bai aiki ba ne ko ya yi wani ɓatanci lakwal a ce a kore shi, a'a. Duk dubarar da gwamnati ta kamata ta yi, ta yi duka yaran nan a samu sun sai lakwal.
Dole sai an dawo an diba yadda za a yi a rinka ba da horo wanda yaro ko da firamare ya bar lakwal yana iya samun abin da zai yi na kanshi ya kare mutuncin kanshi.
Asusun Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da tallafawa yara, UNICEF, ya sanar cewa har yanzu gwamnatoci a ƙasashen Afirka ba sa kashe kuɗaɗen da suka dace da tsarin ba da ilimi mai inganci ga yaran nahiyar. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Suli da wannan rahoto. Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC, ga kashin labaran duniya na biyu.
Masu fafutuka sun yi maci a Sao Paulo a jiya Lahadi da nuna goyon baya ga halatta shan tabar wiwi a Brazil. Masu fafutuka ɗauke da alluna da shuke-shuke, tutoci da sigari sun yi tattaki a ƙarƙashin taken "samar da makoma wadda babu yaƙi ciki". Wani ɗalibin koyon aikin likita mai suna David Marquis ya ce,
A maconha, o dinheiro que é investido hoje.
David ya ce kuɗaɗen da ƙasar ke warewa yau don yaƙar tabar wiwi za ta iya amfani da su kan wasu abubuwa da dama. Muna iya saka kuɗin kan harkar kiwon lafiya, muna iya saka kuɗin kan harkar ilimi. Majalisar Dokokin Brazil ta amince da shirin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar a makon da ya wuce, wanda zai sanya ya zama laifi ne ɗauka ko mallakar kowane adadi na ƙwayoyi. Sojan Amurka Gordon Black ya musanta aikata laifi a wata kotu a Rasha a yau Litinin kan tuhume-tuhume na barazanar kashe budurwarsa, amma ya amince ya yi laifi kaɗan na yi mata sata, kamar yadda kafofin yaɗa labaran Rasha suka bayyana. An kama Black a watan da ya wuce a birnin Vladivostok da ke gabashin ƙasar mai nisa. Yana ɗaya daga cikin akalla Amurka dozin da a halin yanzu ake tsare da su a Rasha.
Bisa zargin aikata laifuka a daidai lokacin da ake takaddama tsakanin Moscow da Washington game da yaƙin Ukraine. Kamfanin dillancin labarai na RIA ya ce sojan, wanda ke magana tare da taimakon tafinta, ya amince da aikata laifi kaɗan na tuhumar satar rubles 10,000, kwatankwacin dala 113, daga jagar budurwarsa Alexandra Boschok, amma ya ce ba da niyya ba ne.
Muhammad Hafiz Baballe kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu makwabciyar Nijar, Najeriya, inda za a ji cewa ƙasar na fama da kuncin rayuwa irin wanda ta daɗe bata gani ba, ta yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ke hasashen cewa 'yan ƙasar wajen miliyan 31 ne za su fuskanci matsanancin ƙarancin abinci a wannan shekarar. Tuni dai wata cibiyar adana abinci don bacin rana da ke Legas ta fara shiri tare da haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki. Ga rahoton da Timothy Obiezu ya haɗa mana daga Legas, wanda Baba Makeri ya fassara kuma zai karanta.
A wata ranar girbi a gonan wani manomi, Johnny Darlington, ma'aikatan sa kai daga shirin adana abinci na Lagos da ake kira Lagos Food Bank sun je gonar domin sayan amfanin gonarsa da ba zai iya sayar da su ba. Wannan wani ɓangare ne na shirin da aka fara aiwatar da shi a bara domin rage wa manoma asara da kuma mika abinci kai tsaye ga mutane da ke jin yunwa.
Road is bad and before we get our goods out, some go bad.
Darlington ya ce hanyar gonar ba ta da kyau.
The distance to the market as well. For instance, where I am now, Awowo down to Lagos,
Kafin mu fitar da amfanin gona, wasu kan iya lalacewa. Tazara tsakaninmu da kasuwa, ko kuma misali daga inda nake zuwa cikin Legas, akwai matuƙar wahala, bare a ce mota ta lalace za ku jira. Masana sun kiyasta cewa ana asaran kashi 40 cikin 100 na dukkan amfanin gona da ake nomawa a Najeriya suna lalacewa. Masanan sun ce za a iya ɗora laifi a kan rashin hanyoyi marasa kyau da tsadar sufuri da rashin ingantacciyar hanyar adana amfanin gonan. A waɗannan fannoni ne shirin Lagos Food Bank ke taimakawa. Daga gona, ana kai amfanin gonan zuwa wani wurin adana abinci mai tsafta a tantance su kana a raba. A wannan mako, ɗaruruwan mutane a unguwannin marasa galihu a Legas sun ci gajiyar wannan shirin ba da abinci a kyauta ko kuma abin da ake kira akwatin ƙwarin gwiwa. Maria Francis tana cikin waɗanda suka amfana da shirin. Ta ce ta yi matuƙar farin ciki, kana ta yaba ma wannan aiki na tallafa wa bil'adama. Ta ce ba za ta iya misalta yadda take ji ba har sai an shiga zuciyarta. Wata da ta samu kayan abincin kuma ita ce Peju Obikoyi. Ta ce Allah zai ci gaba da taimaka ma wannan ƙungiya don ta ci gaba da kawo mana. Ta ce tana addu'a wannan ba shine zai zama na ƙarshe ba.
I feel very happy. I appreciate what you have done.
Wannan tallafin da ya zo a daidai lokacin da ake buƙata. Najeriya tana fama da mummunan tsadar rayuwa na gwamman shekaru. Lamarin da ya ƙara rincaɓewa sakamakon sauye-sauyen gwamnati da suka jefa al'umma cikin damuwa, ciki har da janye tallafin man fetur. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa mutane miliyan 31 ba za su samu abinci ba tsakanin watan Yuni zuwa Satumban bana, kakar da ake kira ta tsimi. Michael Sumbola shine babban daraktan shirin Lagos Food Bank.
There's a lot of food gap in our society, and the fact that at least more than 63.3% of our population are multidimensionally poor, and the fact that a whole lot of people still struggle to find their daily needs and also fend for themselves and
Ya ce akwai babban gibi a cikin al'ummarmu, kana duk da yake kashi 63 cikin 100 na al'umma suna fama da nau'uka daban-daban na talauci. Kuma duk da cewa mutane da dama suna shan wahala kafin su samar wa kansu abin da za su ci. Wajibi ne mu kirkiro da wata hanyar da za mu magance waɗannan matsaloli da ke addabar mutane. Sumbola ya ce tuni ƙungiyar ta taimaka wa sama da mutane miliyan 2 a unguwanni 170. A makon da ya gabata, shugaba Bola Tinubu ya ce yana sane da matsalolin da sauye-sauyensa suka haifar, amma ya ce sauye-sauyen za su samar da kyakkyawan makoma ga 'yan Najeriya. Shirye-shirye irin na Lagos Food Bank da ke niyyar taimaka wa miliyoyin mutane marasa ƙarfi daga fadawa cikin yunwa za su taimaka kafin kai ga wannan makomar.
A gaida Baba Yakubu Makeri. To kada dai a sha'afa, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar VOA Africa akan mita 200.5.
Sannan a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa himma.